Mala ya ce qad zakarna anna sittata nafarin min ahli Yathrib aslamu fi mawsim al-hajj sanata 11 min an-nubuwa. Mala ya ce mun faɗa a can baya cewa akwai mutane guda shida daga mutanen Madina da suka musulunta a lokacin aikin hajji na shekara ta 11 daga annabta. Karatun baya mun yi shi. Wa wa'adu Rasulallah, sun yi alkawari, sun wa manzon Allah alkawarin cewa bi iblaghi risalatihi fi qaumihim, za su isar da wannan sako na musulunci, za su gaya mutanensu a can Madina irin menene musulunci da alkhairin da yake cikin musulunci, ya kuma ake yin musulunci. Wa kana min jarra'i dhalik, sakamakon hakan sai ya zamo an ja'a fil mawsim tali mawsim al-hajj sanat 12 min an-nubuwa, ma'ana wato sakamakon saƙon da su wa'ancan mutane shida suka kai garin Madina, sai ya zamo cewa a taron aikin hajji mai zuwa na shekara ta 12, daman sun zo a shekara ta 11 daga annabta, sai ya zamo wanda ya daidai da shekarar miladiya 621, sai mutum 12 rajulan, mutum 12 suka zo. Kun ga shekarar da ta wuce mutum nawa? Shida. Yanzu kuma mutum 12, kaga an ninka. Fihim khamsatun min as-sittati alladhina kanu qad iltaqaw bi rasulillah fi al-'am as-sabiq. Yace a cikin mutum 12 nan akwai guda biyar wanda sun haɗu da manzon Allah a bara. A cikin wa'ancan mutum shida na bara, mutum biyar sun dawo. Kaga an samu ƙarin mutum nawa kenan? Bakwai. Wasadisu alladhi lam yahdhur, mutum na shida a cikin wa'ancan na bara wanda bai dawo ba bana shine Jabir dan Abdullah dan Ri'ab. Sannan wa sab'atun siwahu, sai aka samu ƙarin wasu mutane guda bakwai akan wa'ancan guda biyar ɗin. Su waye ƙarin mutanen guda bakwai? Wahum, su ne, don wancan shidan mun faɗe su a wancan karatun. Wannan ƙarin mutum bakwai ga sunan: akwai Mu'adh ibn al-Harith ibn Afra min Bani Najjar min al-Khazraj. Akwai Mu'az dan Harith dan Afra, yana ga cikin kabilar Banu Najjar, dangin kakannin manzan Allah sallam ta ɓangaren mahaifiyarsa, yana daga cikin kabilar Khazraj. Mutum na biyu akwai Zakwan dan Abdul Qais, shi kuma daga kabilar Banu Zuraiq. An gane ko? Shi ma dan kabilar Khazraj ne. Babbar kabila ita ce dama a Madina mun san Laraba kabila biyu ciki biyu ne, akwai Aus da Khazraj. To wayannan duk mutane min al-Khazraj, daga Khazraj suke. Amma akwai kuma ciki ciki ƙanana, ƙabilu ƙanana daga cikinsu. An gane ko? Kamar Bahaushe ne a ce akwai Wangarawa, akwai waye waye waye, irin wayannan ake magana. Amma babbar ƙabila ita ce mai Hausawa. An fahimci maganar? Yau akwai Katsinawa, akwai Sakkwatawa, akwai Zazzagawa, aka duk Hausawa ne. Akwai Kanawa ko? Yauwa. Amma an tashi ya sunan ƙabila tasu? Hausa Fulani ko? Yauwa. Akwai kuma Ubada ibn Samit min Bani Ghan, shi kuma daga Banu Ghanm suke, shi ma kuma Khazraji ne, babbar kabila kenan. Da Yazid dan Tha'laba, shi kuma min hulafa'i Bani Ghan, shi kuma yana cikin abokai kawaye wanda suke kawance da Banu Ghanm, shi ma kuma daga cikin Khazraj yake. Da kai Al-Abbas ibn Ubada ibn Nadlah min Bani Salim, shi kuma daga cikin kabilar Banu Salim ne, shi ma ba Khazraji ne. Sannan akwai Abul Haitham, mutum na shida, ibn Tayhan, shi kuma daga Bani Abdul Ashhal, shi kuma amma ba daga kabilar Khazraj, daga cikin Ausawa yake, na kabilar Aus suke. Sai Uwayyim ibn Sa'ida min Bani Amr ibn Auf, shi kuma yana cikin kabilar Banu Amr, shi ma dan Aus ne. Mala yace al-akhiran min al-Aus, na biyun ƙarshe suna cikin kabilar Banu Aus. Wal baqiyatu kulluhum min al-Khazraj, ragowa kuma da guda biyar ɗin sama Khazrajawa ne. An samu ƙarin mutum bakwai. Sai mala yace iltaqa haula'i bi rasulillahi inda al-Aqaba bi Mina. Wa'annan mutanen guda bakwai da wa'ancan biyar ɗin sun haɗu da manzo Allah sallam A wajen Aqaba, ɗan dutsen nan da yake wajen jifa, dutse na jikin wajen jifa, jifan ƙarshe in ka je Mina, wannan dutsen shi ake cewa Aqaba. Sun haɗu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan wajen bi Mina, a filin Mina inda ake jifa. An fita aikin haji kenan. Fa bay'uhu, su 12n, musamman waɗannan guda bakwai da ba su haɗu da manzon Allah da farko ba, suka yi mubaya da manzon Allah, ma'ana mubaya, manzon Allah shin faɗa hannunsu suka ɗora, suka yi alkawari tare da manzon Allah: mun shiga addinin ka kuma za mu taimakawa addinin nan. Suka yi masa mubaya'a bai'atan nisa, irin mubaya'a da ake mata, wanda Allah ya mana magana cewa idza ja'aka almu'minat yubayi'naka ala me Allah yushrikna billahi shay'a wala wala. Irin wannan mubaya suka yi, aka gindaya musu sharaɗai: in kun musulunta ba za ku yi kaza ba, ba za ku yi kaza ba, ba za ku irin ta suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ay wifqa ma nazalat ba'da al-hudaybiyya, daidai irin yadda ake mubaya bayan abin da ayoyi suka sauka bayan an yaƙin ko sulhul Hudaybiyya. Ga Bukhari nan zai kawo mana irin yadda aka yi mubaya. In ka duba cikin Sahihul Bukhari ya kawo shi a cikin babu alamatul iman, cewa hubbul ansar min alamatul iman. An gane ko? Mala ya ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi an Ubadat ibn Samit, daga Ubadat Sami, shine mutum na uku a wannan jeri da muka yi, shi yake ba da labarin. Ubada dan Samit, sahabin manzon Allah, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, manzon Allah ya ce da mu lokacin da muka zo za mu mubaya, yake ce musu: ta'alu bayi'uni, ku zo ku yi mun mubaya'a, ku yi mun alkawarin ala Allah tushriku billahi shay'an, in kun imani ba za ku sake hada wani da Allah ba, ba za ku shirka ba. Wala tasriqu, in kun musulunta ba a sata a musulunci. Wala taznu, ba za ku alfasha ba, ba a zina a cikin musulunci. Wala taqtulu auladakum, talauci ba zai sa ƴaƴanku dan kun haife su, musamman mata, ku ce za ku kashe su ba, ba a kashe yara dan talauci. Wala ta'tu bi buhtanin, banda kage, banda sharri, taftarunahu baina aydikum, wa ku zauna ku tsaya ku kitsa shi haka kawai, ba a kage a musulunci. Wala ta'suni fi ma'ruf, duk abin da nace muku in dai abu ne mai kai na umarce ku, to ba za ku saba min ba, ku yi min wannan alkawarin. Faman waffa minkum, duk wanda ya cika wannan alkawarin a cikin ku, fa ajruhu ala Allah, Allah ne zai ba shi tukuici. Duk wanda ya cika wannan sharaɗin, in kun yarda, to Allah zai ba shi tukuici na aljanna. Wa man asaba min zalika shay'an, duk wanda ya ɗaya daga wannan abin da na hana ku a can baya, wannan kar ku shirka, kar ku sata, kar ku kuzana, duk wannan, duk wanda ya samu ya yi ɗaya daga cikin waɗannan laifuffukan, fa'uqiba bihi fi duniya, aka kama shi aka yi masa haddi a nan duniya, fa huwa lahu kaffara, haddin da aka yi masa ya kankare masa. Duk abin da yake yana da haddi a cikin saɓau da ake yi kabira, idan har musulunci ya kama aka yi wa mutum haddi, to an kankare masa wannan laifin, ba za a kula da shi ranar alkiyama, ba za a kama shi da wannan laifin ba. Shine abin da annabi yake gaya musu. Wa man asaba min zalika shay'an fasatarahu Allah, duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan laifuffukan, sata, zina, kisan kai, kuma ba a gan shi ba, Allah ya rufa ma asiri, ba a kama shi ba, fa amruhu ila Allah, to wannan al'amarin hukuncinsa yana hannun Allah. In sha'a aqabahu, in Allah ya ga dama ranar alkiyama ya kama shi da laifinsa ya masa uquba. Wa in sha'a afa anhu, in Allah ya ga da kuma ya yafe masa, tunda ya rufa ma asiri a duniya ba kama shi ba, a lahiran ma Allah yana yi wa wasu mutane irin wannan. Manzo Allah ya gaya mana cikin hadisi cewa Allah yana tsaye da bawaye masa tambaya shi da shi, laisa bainahu wa bainahu turjuman, ba tafinta a tsakani. Allah zai ce kayi kaza ranar kaza a watan, iya Allah na yi, kayi kaza ran kaza, kuma duk na rufa ma asiri ba wanda ya gani. Ce haka yake Allah. Ce to nan ma an rufa ma asiri, je ka aljanna. Allah kenan, ba wanda ya sha, ba a shiga tsakanin bawa da Allah, ƙyale shi kawai. Kai dai abin da yake na umarni da kyakkyawa kai, Abinda aka ce ka yi na hani da hani kai, amma ka shiga tsakanin bawa da Allah, kar kai wannan gangancin. Kujera ce ba irin taka ba, kujera ce ta Allah, in ya ga dama yayi. Kuna ganin yadda ya faru tsakanin Annabi Isa yake, Allah ya tsayar da shi, zai tsayar da shi ya matambayi: a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne kace da mutananka su mai da kai Allah, kai da babaka? Qala subhanak, ya ce ba ruwana Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ba ni ba ne. Allah ya san ba shi ba ne, amma dan a nuna ma cewa ana son wato kowa a bashi damar da zai kare kansa. Allah ba so yake kama mutane da laifi ba, kare kanka. Yace subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Allah, ai ba kujera ta bace wannan, ai bai dace, bai zai yi ɗauki in hau kan kujerar da ba ta ba in ce musu ce ni Allah ne. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ya zama yana yi wa kansa abin da mai yake cewa, ya zama lauyan kansa, yana kare kansa a gaban Allah. Ya ce in na faɗa ai ka sani, in ni na ce su ce ni Allah ne, ni da babata, Allah ka san na haka, ka san na yi. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da raina yake faɗa kafin ya faɗa. Wala a'lamu ma fi nafsi, ni ko ban isa in san me yake ranka ba. Wanda yake sake tabbatar mana tauhidi cewa Allah yana da rai irin nasa ba irin naka ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ka san abin da yake a ɓoye na gaibu. To bayan ya kare kansa, kaga mutanensa sun yi laifi kenan. To sai irin rahama ta annabawa, annaba sana tausayin al'ummarsu. Yace in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. In ka kama su da laifin da suka yi na cewa sun mai da ni Allah ni da babata, kai musu azaba, daman bayanka ne. Wa zai matan ba bayanka ne su ɗin, in kai musu azaba. Wa in taghfir lahum, in kuma ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim. Kai daman ka iya irin wannan, kana da yawan ɗauke kai, kana da iko da buwaya, kana da hikima da abin da kake. Haka yi, haka Annabi Ibrahim yi, haka ake so. Saboda haka annabawa suna da tausayi wajen al'umma. Shi sa sai manzo Allah yake faɗa a nan, yake cewa idan mutum ya yi laifi, ya yi saɓo, kuma Allah ya rufa ma asiri ba a kama shi ba, to al'amarinsa a hannun Allah yake. In Allah ya ga dama ya yafe mar, in Allah ya ga dama kuma ya kama shi da laifin. Dan wannan in ya kama shi da laifi adalci. An gane ai. Allah kai mana afuwa, Allah kai mana rangwame. Malai ce qal, bayan manzo Allah ya gaya wa sahabban nan da suka zo daga Madina wannan wato wannan yanayi na yadda za su yi mubaya'a, fa baya'tuhu, sai Ubada dan Samit ya ce sai ne mubaya da manzon Allah take. Wa fi nuskhatin, a wata ruwaya kuma cewa yi fa baya'nahu, gaba mu ki ɗayan nan sai muka yi mubaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala zalika, akan sharaɗin da ya kawo mana. To wannan taron mutum 10 da suka zo suka yi wannan mubaya'ar, yarjejeniya da alkawari tsakanin manzala, ita ake ce mata bai'atul aqabatul ula, wadda ta faru a shekara ta 12 daga annabtan manzon Allah sallallahu a filin aikin haji a Mina a wajen Aqaba. To me ya faru? Malai matashi ya ce safirul Islami fil Madina, ambasadan musulunci da ya je Madina, jakada da manzan Allah ya tura shi ya wakilci musulunci da musulmai a garin Madina. Wane ne shi? Malai ce ba da an tammatil bai'a, bayan an gama wannan alkawari tsakanin manzan Allah da mutanen Madina su 12, wanta hal mausimu, an gama aikin haji, an ranar da aka gama aikin haji, ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma'a ha'ula al-mubayi'in, sai manzon Allah ya tura jakada tare da wayannan mutanen su 10 da suka yi mubaya tare da manzon Allah, ya tura musu awwala safirin, jakada na farko, ambasado na farko fil Islam, a cikin musulunci, ya tura su fi Yathrib, ya tafi Madina. Ya tura musu jakada su tafi tare da shi zuwa garin Madina. Liyu'allima almuslimina fiha shara'i al-islam, domin ya koya wa musulman garin Madina yaya shari'ar musulunci take.
Yanzu sun musulunta, to yaya ake musuluncin? Kaga sai an koyar da su. Sai manzo Allah ya tura da jakada na farko, ya tura dan ya koyar da duk wanda ya musulunta a cikin garin Madina yaya ake musulunci. Wa yufaqihuhum fi din, dan kuma ya koyar da su, an gane, wa yufaqihuhum fi din, ya koyar da su fiqhun addini, ga shari'a ga kuma yadda ake, shine fiqhun. Wal yaquma bi nashr al-islam bayna alladhina lam yazalu ala shirk. Bayan koyar da musulmai kuma ana son ya tsaya ya yada musulunci tsakanin wanda ba su musulunta ba a cikin Madina din. Waqtara li hadhihi safara, wato wannan saƙo ko kuma wannan jakadanci, an zaɓi wani shabban, manzala ya zaɓi wani saurayi matashi min shababil islam, daga cikin samarin musulunci, min as-sabiqin al-awwalin, cikin wato wanda suka musulunta karan farko farko farkon musulunci ya musulunta, shine Mus'ab ibn Umair al-Abdari radiyallahu anhu. Mus'ab ibn Amr al-Abdari shine jakada na farko na musulunci da aka tura Madina don ya yada a shari'ar musulunci, ya kuma koyar da su, kuma ya yada addinin musulunci. To Mus'ab ya tafi Madina ya kuma yi nasara. Shine malam yau abin matashi ya ce an najahul muqtabat, irin nasarar da kowa yake fatan ya yi ta. Al-ghibta shine ka dinga hasada, ba irin mai zafi hasada ta da ba a so ba, ma'ana ka dinga fatan ina ma kai ne, shine al-ghibta. Irin nasarar da ake fatan ina ma kowa shi ma ya yi ta, shi Mus'ab ya same ta. Mala ya ce nazala Mus'ab ibn Umair ala As'ad ibn Zurara. Mus'ab ɗan Umair, wannan jakada na farko da ya je Madina, ya sauka a gidan As'ad ibn Zurara, yana cikin mutanen nan guda shida na farko na wancan shekarar, kuma yanzu ma da shi aka zo. A gidan As'ad ibn Zurara ya sauka. Wa akhadha yabuthani al-islama fi ahli Yathrib bi jiddin wa hamas. Da Mus'ab da As'ad ɗan Zurara suka dinga yaɗa musulunci a cikin garin Madina tare da nishadi da karsashi, ba sa nawa ba sa sanya. Wa kana Mus'abun yu'mar bil muqri, sunan Mus'ab a Madina Alaramma, dan yana koyar da su Alqur'ani. Al muqri makaranci, ba shine Alaramma ba da Hausa. Abinda ake da an ce al muqri, to an dai kaji a Madina an ce al muqri, ana nufin Mus'ab dan Umair. Alaramma haka suke ce masa, ba a kira sunansa ya Sheikh al-Muqri, Alaramma, Alaramma girmamawa ce. Wa min arwa'i ma yurwa min najahihi fi da'wa, yana daga cikin abu mai daɗi da ya fi burgewa irin nasarar da Mus'ab ya je wajen yada addinin musulunci a Madina, anna As'ad ibn Zurara kharaja bihi yawman. Wata rana wanda ya sauka a gidansa, shi As'ad ɗan Zurara ɗin, sun ya fito da shi Mus'ab, suka fito wata rana, yuridu dara Bani Abdul Ashhal wa dara Bani Zafar. Ya ce zo mu je wata unguwa, akwai manya-manyan family a unguwar Banu Abdul Ashhal da kuma Banu Zafar, zo mu je mu kai musu musulunci, ka karantar da su, ka kira su ga addini. Fadakhala fi ha'itin min hawa'it Bani Zafar. Da suka je unguwar, to akwai wani wato wata gona ko wani shinge ko wani fili, akwai wani fili kango na su Banu Zafar ɗin, unguwar da ya je. Sai suka shiga, wa jalasa ala bi'irin, suka zauna a dokin wato bakin wata rijiya, rijiyar da ake ce mata Bi'iru Maraq, rijiyar Maraq sunanta kenan. Washtama ilaihima rijalun minal muslimin, musulman unguwar Sai aka ce ai ga aran ma ya zo, wanda suka musulunta a unguwar. Sai suka ce ga alaramma ya zo da shi da As'ad ɗan Zurara. Wa Sa'ad bin Mu'adh wa Usaid ibn Hudayr sayyida qaumihima min Bani Abd al-Ashhal yawma idhin ala shirk. Akwai Sa'ad ɗan Mu'adh da shi da Usaid ɗan Hudayr, su biyun nan su ne shugabannin Banu Abdul Ashhal da Banu Zafar. Wato duk al'ummar gidan Abdul Ashhal da Banu Zafar a ƙarƙashin waɗannan mutanen guda biyu suke. Su ne manya-manya a unguwar, su ne shugabanni a unguwar. To a wannan lokacin ba su musulunta ba, suna kan shirka. Falamma sami'a bi dhalik, sai suka ga mutane an taru a cikin kango. Sai me yake faruwa? Sai aka ce ai alaramma ne da As'ad ibn Zurara suka zo, shine musulmai suka hadu suke ɗaukan karatu a wajensu. Qala Sa'ad, shi Sa'ad dan Mu'az sai ya kalli Usaid dan Hudayr ya ce idhhab ila hadaini alladhaini qad ataya li yusaffiha du'afa'ana fasjarhuma. Yace kaga je ka wajen waɗannan mutanen guda biyu da suka zo suna son su ɓata yaranmu, je ka kai musu tsawa su bar wajen, je ka tashe su. Da alaramma da wa kenan? As'ad dan Zurara. Wanhahuma an ya'tiya daraina, ka ja musu kunne ka sake dawowa nan, ka sake dawowa unguwanmu. Fa inna As'ad ibn Zurara ibn khalati, shi in ji wato Sa'ad dan Mu'az yake cewa da Usaid, ya ce ka san shi As'ad dan Zurara da babarsa da babata ya da kanwace, ƴaƴan mata zar muke, to bai kamata in je ba. Walaula zalika lakafaituka hadha, abinda ya nisa nace kai ka je, ni dan uwana ne na jini, dan kanwa babata ne, cousin ɗina ne, gwara kai in ka je zaka iya cin mutuncin su, ni ba zan iya ba tun da dan uwana ne, je ka fatattake su. Fa akhadha Usaid bin Usaid hirbatahu wa aqbala ilayhima. Usaid dan Hudayr sai ya ɗauki mashinsa sai to wajen sa As'ad dan Zurara da Mus'ab dan Umair. Falamma ra'ahu As'ad, da As'ad dan Zurara ya gashi tunda shi dan Madina ne, qala li Mus'ab, sai ya ce da Mus'ab, shi Mus'ab dan Makka ne bai san su ba, sai ya ce da Mus'ab hadha sayyidu qaumihi qad ja'aka. Yace kaga wannan da yake towa shine shugaban Banu Zafar, ogane a wannan unguwar. Fasduqillaha fi, ka yi ƙoƙarin ka gamsar da shi ya gane me Allah, yi ƙoƙari ya fahimci musulunci, in ya gane to za a ji daɗi. Qala Mus'ab, sai Mus'ab yake cewa da As'ad ɗin Zurara, in yajlis ukallimu, in har ya yadda ya zauna zan nemi ya zauna ya saurare ni, in ya zauna ya yadda ɗin ya zauna, to ni kuma zan ƙoƙarin in masa bayanin da zai gane. Waja Usaidun, Usaid yana ƙarasowa, fa waqafa alaihima mutashattiman, sai ya tsaya ya fara zazzagin su, ya tsaya ya fara zazzagin su. Wa qala, yace ma ja'a bikuma ilaina, me kawo kuma unguwanmu? Tusaffihani du'afa ana, kuna wasa da hankalin rauna na cikin mu. I'tazilana, ku tashi ku tafi. In kanat lakuma bi anfusikuma haja, an dai kuna son ku tsira da ranku, ku tashi ku tafi, ku bar wajen nan. Fa qala lahu Mus'ab, sai Mus'ab ya kalle shi, Mus'ab dan Umair ala ramma ya kalle shi yace awa tajlis fa tasma, to dan saurara, dan zauna mana ka ji abin da zamu gama. Zauna ka dan saurari ka ji me zamu ce, ka ba mu dama mu yi ma bayani. An gane ko? Fa in radita amran qabilta, in ka saurare mu, in abin yayi ma maganan mu ka gamsu da ita, sai ka karɓa. Wa in karita, idan baka yadda da maganan mu ba, bata gamsar da kai ba, kuffa anka ma takra, shikenan sai kenan, sai abin da baka so za mu bar wajen. Fa qala ansafta, yace to haka ne magana da kai ta faɗi mu ji, to me kake so ka ce? Ansafta, ma'ana to ka zo da mafita.
Thumma rakaza hirbatahu, sai ya kafe mashin nasa, wajalasa, ya zauna. Abinda Mus'ab yake so kenan. Ko da fushi kake, kana tsaye, kana zaunawa, ka rusa shaidan. Haka manzo Allah ya ce. Idan a zaune kake kai fushi, manzo Allah ya ce ka shingide, ka rusa shi. Abinda duk ya ziga ka kana zaunan nan, in ka shingide, to abin ya tafi. To zaman da yi kaga to da tare da shaidan ne, yana zama shikenan, shaidan kuma sai ya juya. Fakallamahu Mus'ab bil Islam. Mus'ab sai ya karanto masa meye musulunci. Musulunci shine ta Allah da bauta, shine ya hana cin mushi, ya hana zina, ya hana shan giya, ya umarni a sada zumunci, a kyautata makota, a taimaki mabukata. An gane, dinga kira masa menene musulunci. An gane ko? Watala alaihi alquran, bayan ya karanta masa mai musulunci, sai kuma ya jawo masa ayoyi, ya dinga karanta masa alquran. Tunda balarabe ne, bai sai an masa fassara ba, ba iri na ne da kai ba sai an gaya mana mai qur'anin ya ce. Shi balarabe ne, ana faɗa yana fahimtar mai Allah ya ce. Qala As'ad dan Zurara yake cewa, fa wallahi la'arafna fi wajhihi al-islam qabla an yatakallam. As'ad ya ce ina kallon sa ana karanta masa Qur'ani, ya ce wallahi daga hasken fuskarsa na fahimci ya karɓi musulunci tun kafin ya ce komai. Ya yadda da meye musuluncin ma daga maganar da Mus'ab yake masa. Ya ce ina kallon fuskarsa sai na fahimci cewa ya yadda da musuluncin kafin ma ya ce komai. Fi ishraqi, sai na ga fuskarsa tana haske, wata halluli, yana dan murmushi, yana murmushi. Daga murmushin fuska da hasken fuskarsa sai na fahimci ya karɓi, ya yarda da musuluncin. Thumma qala, bayan Mus'ab ya gama masa bayani, ya gama masa karatun Qur'ani, sai shi Usaid dan Hudayr ya ce, ma ahsana hadha wa ajmala. Kai, wannan magana da kai tana da daɗi, bayanin nan naka mai gamsarwa ne. Kai, haka musuluncin yake. Kaifa tasna'una idza aradtum an tadkhulu fi hadha ad-din? To ya kuke idan mutum zai shiga musuluncin? Idan mutum yana son ya shiga wannan addinin, yaya, me ake yi sai shi ma ya zama ɗaya daga ciki? Qala lahu Mus'ab da As'ad an Zurara, sai suka ce da shi Usaid dan Hudayr, taghtasil, farko kai wanka, wankan shiga musulunci, ka sauke duk ƙazantar da take ta kafirci a jikinka. Je ka yi wanka, wa tutahhira thawbak, tufafinka duk inda yake da najasa ka wanke shi. Thumma tashhadu shahadatal haqq, daga nan sai kai kalmar ta gaskiya, ita ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Thumma tusalli rak'atayn, sannan sai kai sallah raka'o'i guda biyu, ka shiga musulunci kenan. Faqama, sai Usaid dan Hudayr ya tashi yayi wanka. Wani za ce ina ban ɗaki a wannan, ba ban ɗaki ne da su ba, an kewaye kawai za ka shiga, ko a samu wani ita wannan abar da ya sa hirba, ya sunanta mashin, in ya sa mata zani sai ya kare kansa, sai ya wanka. Sai ya wanka, wa tahara thawbahu, duk inda ya san tufafinsa akwai najasa na fitsari ko wani abu sai ya wanke. Wata shahada, yi kalmar shahada, wa salla raka'atayn, ya salla raka'a biyu. Thumma qal, sannan sai ya ce da su, bayan ya kaga yanzu ya musulunta shi, sai ya kalli Mus'ab, ya kalli As'ad dan Zurara, ya ce da su, inna wara'i rajulan in tabi'akuma lam yatakhallaf anhu ahadun min qaumi. Yace akwai wanda ya turo ni wajen ku, in wannan mutumin kuka yi ƙoƙari kuka gamsar da shi ya musulunta, to duk taron unguwan nan da kuke gani ba wanda zai ki musulunta. Da ya yi magana duk sai sun musulunta. Akwai mutum da ya turo ni, zan tafi in turo muku shi, in kuka yi ƙoƙarin kuka gamsar da shi ya karɓi musulunci, to babu wanda zai ki musulunta a nan ɓangaren, duk ɓangaren nan sai an musulunta. Wasa urshiduhu ilaikum al'an, zan yi dabarar da zan hankaɗo shi ya zo wajen ku yanzu yanzu kuwa. Sunansa Sa'ad dan Mu'az. Thumma akhadha hirbatahu wansaraf, sai ya ɗauki mashinsa ya juya ya tafi ila Sa'ad, ya tafi wajen Sa'ad dan Mu'az. Fi qaumihi, yana cikin mutanensa, yana mulki, yana cikin ƙabilarsa, ya je ya same shi. Wahum julusun fi nadihim, suna zaune a cikin majalisarsu. Qala, fa qala Sa'ad, Sa'ad da ya gano As'ad ɗan Zurara, mai sunansa Usaid ɗan Hudair, ya taho, ya kalli fuskarsa daga nesa, sai ya ce: "Ahlifu billah, na rantse da Allah." Nan wani zai ce ya ana cewa shi mushriki ne kuma zai ce ya rantse da Allah. Duk gabaki ɗayan kafirai sun yarda akwai Allah. Abinda ake matsala da su shine mai ba za a bauta masa shi kadai ba, ita ce shirkar. Amma duk sun yarda akwai Allah. Ana tambaye su, zan me isa kuke bauta gumaka? Suka ce: "Inna ma na'buduhum liqarribuna ila Allah zulfa." Ai ba wai muna bauta musu ne su yi mana tsani zuwa wajen Allah, babban Allah, su matsa da shi don mu samu kusa da shi. Shine ba wai shi dan kaji yanzu an ce ya rantse da Allah, karka ɗauka a an ce mushriki ne. A ya yarda da Allah, amma akwai wasu allolin kuma da ake tare da su. Shine shi kuma Allah bai yarda ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Ko Allah ba ya yarda a hada shi da wani ba. To sai Sa'ad dan Mu'az ya ce: "Ahlifu billahi, na rantse da Allah, laqad ja'akum bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi min indikum." Yace kai, daga ganin Usaid dan Hudayr ya canja, ba kamar yadda ya tafi ba. Sanda ya tafi, ya tafi da zafi, yanzu ya taho da wani yanayi na sanyi da wani walwala. Kai, akwai magana. To shi kuma falamma waqafa Usaidun ala nadi qala lahu Sa'ad. Da Usaid dan Hudayr ya zo inda suke taro, sai Sa'ad ya ce: "Ma fa'alt?" Ya ce: "Ya aka yi aiken da nema, ya kuka yi?" To sai shi ma ya dabara irin ta manya. Faqal, bai ce masa ya musulunta ba, ne ce ma musulunta ba za shi ba, shi kuma so yake shi ya je. Faƙala, sai wata ƙarya ta musulunci wadda ta halatta ta, sai ya ce: "Kallamtun rajulaini." Ya ce: "Na yi magana da mutanen nan da ka tura na wajensu, fa wallahi ma ra'aitu bihi ma ba'sa, amma ni ban ga wani laifi da suka zo da shi ba. Mun yi magana da su amma ban ga laifinsu ba. Wa qad nahaituhuma fa qala naf'alu ma ahbabt." Yace na ce musu su daina wannan abin, su tashi su tafi, suka ce to ai yadda kake so haka za a yi. Kun gane dabara, yadda kake so haka, kaga ba su tafi dai, ba su tafi ba dai. An gane ko? A wa qad huddistu, sai to ga inda matsala, ga yadda ya zabarar da shi. Daman kun san ya shi Sa'ad dan Mu'az ya ce shi As'ad dan Zurara dan uwansa ne na jini. Sai ya ce: "Wa qad huddistu, na samu labari a wajen da naje, anna bani Harithata, ƙabilar Banu Haritha abokan gabansu ne, qad kharaju ila As'ad ibn Zurara liyaqtuluhu." Abin da yasa suka taho nan suka zauna, wato Banu Harisa ne suke ƙoƙarin suna neman As'ad dan Zurara, suna son su kashe shi, shi dan uwan naka. Wa dhalika annahum qad arafu annahu ibn khalatak. Abin da yasa suke son su kashe shi, sun samu labarin cewa ai babarsa da babarka cikinsu ɗaya, saboda su bakanta ma suke neman su kashe shi. Li yukhfiruka, dan su ɓata mare. Faqama, kaga sai hamiya ta tashi, ‘yan uwantaka sai ta miƙe. Faƙama, sai Sa'ad ɗan Mu'az ya miƙe, muqdiban, ya ɓata ransa, ransa ya fushi, lillazi dhukira lahu, saboda an ce ga wasu suna son su kashe kazin ɗinsa, saboda a ɓata masa rai. Fa akhadha hirbatahu, sai ya ɗauki mashinsa, wa kharaja ilayhi ma, sai ya tafi wajen su, tunda an ce sun gudo nan ne dan su ɓuya, kaga zai taimakawa yawwa. Sai taho wajen bagazan bagazan. Falamma ra'ahuma mutma'innina, a yana ƙarasowa sai ya ga As'ad ɗan Zura da Mus'ab suna hira su ma suna dariya. Sai ya fahimci cewa a to wanda ake nema a kashe shi ba a firgice za ka tadda shi ba, to kuma gashi yannan suna hirar su har da ɗan ba wata damuwa tare da su. Arafa, daga nan sai ya gane cewa anna Usaidan inna ma arada minhu an yasma minhuma. Sai ya fahimci Usaid dan Hudair ya turo shi ne dan yana son ya saurari maganarsu.
Amma ba zancen wancan magana ta cewa wasu za ka fahimci magana. Sai ya fahimci haka. Fawaqafa alaihima, shi ma da ya zo sai ya tsaya a kansu mutashattiman, ya dinga cuccusa musu ashar, ku tashi ku ba mu waje. Thumma qala li As'ad bin Zurara, sannan ya kalli dan uwan nasa As'ad dan Zurara ya ce, wallahi ya Aba Umama, ya ce na rantse da Allah, kai Abu Umama, kai baban Umama, laula ma baini wa bainaka min alqaraba ma rumta hadha minni. Yace ba dan Allah ya sa ina kula da zumuncin da yake tsakanina da yan uwan da take, yan uwantakar da take tsakanin, ba dan haka ba kai ka isa ma ka zo nan ka ja mana mutane, kana ka isa ka zo nan ma takhshana fi darina bima nakra, ku zo mana da abin da mu ba mu yarda da shi ba, kuma ku zo har unguwanmu ku ce za ku yi mana ku tara ma mutane. Wa qad kana As'ad qala al-Mus'ab, daman As'ad dan Zurara ya kalli Mus'ab ya ce, ja'aka wallahi sayyidun min wara'ihi qawmi. To da ya gano shi ya ce da Mus'ab, wace wallahi kaga wannan shugaba ne ya taho wajen, akwai taron al'umma a bayansa in ya musulunta. In ya tabi'ka, idan har Sa'ad ɗan Mu'az ya bi ka ya yi musulunta, lam ya takhallaf anka minhum ahad, ba ɗaya da zai ki musulunta. Ɗan da ya yadda ya karɓi musulunci, kai dace ka gamsar da shi, to wallahi duk mutanen su sai sun musulunta. Qala fa qala Mus'ab li Sa'ad, sai Mus'ab ya ce da Sa'ad dan Mu'az bayan ya zo ya zazzage su, ya ce awa taq'udu fa tasma', me zai hana ka saurara ka ɗan zauna ka ji me za mu faɗa? Fa in radita amran qabilta, abinda muka zo muka yi ma bayani, in ka yadda ka amsa, in ka gamsu da abinda muka faɗa ka karɓi abinda muka zo ma, wa in karihta wa azalna anka ma takra, in baka gamsu ba abinda baka so sai mu tashi mu tafi. Qala qad ansaft, yace to magana da kai daidai ne, faɗi miji. Shi ma sai thumma rakaza ko rakaza harbatahu fajalas, sai kafe mashinsa, shi ma sai ya zauna. Fa'arada alaihi islam, sai ya gaya masa me musulunci yake umarni, me musulunci baya so, duk ya masa bayanin musulunci. Wa qara'a alaihi alquran, shi ma ya karanta masa alqur'ani. Qal As'ad dan Zurara yace fa'arafna wallahi fi wajhihi alislam qabla an yatakallam, yace shi ma wallahi da ganin fuskarsa tana haske tana kyalkyali, sai muka fahimci cewa ya yarda da musulunci kafin ma ya ce komai. Fi ishraqihi wa tahalluli. Thumma qala, sannan shi ma sai Sa'ad dan Mu'az ya ce da su, kaifa tasna'una idza aslamtum, in za ku musulunta to ya kuke yi? Idan mutum yana son ya musulunta zai yi? Qala, suka ce taqtasil, ka je kai wanka, wa tutahhira thawbak, ka wanke tufafinka, thumma tashhadu shahadat alhaq, sannan ka zo kai kalmar shahada, thumma tusalli rak'atayn, kai sarra raka'a biyu. Fa fa'ala dhalika, shi ma ya je wanka, ya wanke tufafinsa, ya zo ya kalmar shahada kuma ya sallah. Thumma akhadha hirbatahu, daga nan bayan ya musulunta sai ya ɗauki mashinsa. Fa aqbala ila nadi qaumihi, sai ya zo inda mutanensa da suke zaune suke tare da su. Falamma ra'auhu, su ma mutanensa kabilar da suka gano shi, qalu, sai suka ce, nahlifu billah, mun rantse da Allah, laqad raja'a bi ghairi alwajhi alladhi dhahaba, ba yadda ya tafi ya dawo ba, yanayin da ya tafi da shi yanzu ba da shi ya dawo ba, ya canja. Falamma waqafa alaihim, da ya zo kansu ya shigo cikinsu, qala, sai ya ce, ya bani Abdul Ashhal, ya kirawo su ya ce, ya ku taron kabila ta Katsinawan da me yake cewa Dukko ko Kanawan Dabo, shine ya banu Abdul Ashhal, ya ku taron wato kabilar Banu Abdul Ashhal, kaifa ta'lamuna amri fikum, ya kuka ɗauke ni a cikinku, me matsayina a cikinku? Qalu, sai suka ce, sayyiduna wa afdaluna ra'aya, kai ne shugabanmu, duk kuma ra'ayin da ka zo da shi ya fi na kowa, wa aimanuna naqiba, kuma kai ka fi wato matsayi da daraja da ɗaukaka. Qala, tunda sun faɗa sun ce shi ne abin da ya ce, duk rantsuwar da yi sai an zartar da ita, ya fi su daraja, ra'ayin duk da ya zo da shi shine shugaba. Qala, sai ya ce, fa inna kalama rijalikum, Wa nisa'ikum alayya haram hatta tu'minu billahi wa rasuli. Ce to daga yau na rantse da Allah, na daina magana da maza da mazan cikinku, na daina magana da matan cikinku, haramun ne in magana da ku har sai kun imani da Allah guda ɗaya, kun ba da gaskiya da manzon Allah, sai kun shiga musulunci. As'ad ɗan Zurara ya ce, fama amsa fihim rajulun wala imra'atun illa musliman aw muslima. Yace ba a yi yamma ba ta zo ba sai Banu Abdul Ashhal gaba ɗayansu, maza da mata, sai da suka musulunta gaba ke ɗayansu, illa rajulun wahid, mutum ɗaya ne tak ya musulunta ba a lokacin, shine al-Usairim, ta'akhkhara islamuhu ila yawm ahad Uhud. Shi kadai ne bai musulunta ba. Al-Usairim ya jinkirta bai musulunta ba sai da ranar da aka yi yaƙin Uhud. Kun ga da tsawon lokaci, shekara nawa kenan? Shekara nawa?
A ba a hijira ba lokacin da ake.
Eh, to ai ku tuna mana, yaushe Mus'ab ya zo? Shekara ta nawa daga annabta? To shekara ta nawa annabi ya bar Maka? Shekara nawa annabi ya a Maka? 13. A yaushe aka yi yaƙin Uhud? Shekara ta biyu daga hijira kenan. Shekara nawa yayi bai musulunta ba? Shekara 3. Nan ya rage saura shekara 1 annabi hijira, kuma da ya hijira a shekara ta biyu aka yi Uhud, sai ranar Uhud ya musulunta shi wannan. Ma'ana sai da suka shekara 3 suna musulmi sannan shi ya musulunta. An gane? Fa aslama dhalika al-yawm, a ranar da aka fita yaƙin Uhud aka yi shela cewa manzo Allah ya ce a fito yaƙin Uhud, a ranar ya musulunta. Yana musulunta kuma aka ce a fito yaki, ko sallar bai ba fa, yana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, aka ce manzo Allah ya ce a fito yaki, ya ɗauki takobinsa shi ma ya shiga cikin musulmi, wa qatala, yayi ta yaƙi, wa qutila, aka kashe shi a yaƙin Uhud. Bai taɓa sallah ba, walam yasjud lillahi sajda, bai taɓa yin sujada guda ɗaya ba. Fa qala annabi, sai manzo Allah da ya kalle shi an kashe shi, sai yake cewa amila qalilan wa ujira kathira. Aiki na musulunci kaɗan yayi, kalmar shahada kaɗan yayi, gashi ya samu gundume mallada, ya tafi aljanna. Bai taɓa sujada ba. Yana kalmar shahada aka ce a fito yaƙi, ya ɗauki takobi, labbaika Rasulallah, aka shiga kuma aka kashe shi, kuma ya tafi aljanna kai tsaye. Al-Usairim sunansa, an gane ku. To wa qama Mus'ab fi baiti As'ad bin Zurara yaɗu an-nas ila al-islam. Wannan jakada na musulunci Mus'ab dan Umair haka ya zauna a gidan As'ad dan Zurara yana kiran mutane zuwa ga musulunci, hatta lam tabqa darun min duril ansar illa wa fiha rijalun wa nisa'un muslimun. Sai da ya zama kaf ɗin Madina babu wani gida da musulunci bai shiga ba, babu. Duk gidajen Madina sai da ya zama akwai musulmai maza da mata. Illa ma kana min ɗari Bani Umayya ibn Zaid wa Khatmah wa Wa'il. Gidan da kawai musulunci bai shiga ba a Madina shine gidan Banu Umayya bin Zaid da Khatma da Wa'il. Kana fihim Qais ibn al-Aslat ash-sha'ir. Akwai wani mawaki a cikin su ana ce masa Qais ɗan Aslat, mawaki ne. Wa kanu yuti'unahu, su kuma muta wannan kabilun guda uku suna yi masa biyayya shi wannan mawaƙin. Fa waqafa bihim an al-islam, shi ya hana su shiga musulunci, hatta kana amal Khandaq sanat 5 min al-hijra. Basu musulunta ba su wayannan gidajen guda uku da aka ba da sai a shekarar da aka yi yaƙin Gazotul Ahzab ko Gazotul Khandaq a shekara ta 5 daga hijira, su sannan suka musulunta. Wa qabla hululi mawsim al-hajj tali, kafin kuma wani aikin hajjin na shekara mai zuwa, ai hajji sanata thalitha ashara, wato aikin hajji na shekara ta 13 daga annabtan manzo Allah, ada Mus'ab bin Umair ila Makka. Mus'ab ya dawo Makka a cikin tsawon shekara ɗaya, a cikin watanni, ba ma shekara ɗaya ba, a cikin watanni 10 ya yada wannan musuluncin. To a wannan lokacin kafin aikin hajji zo na shekara mai zuwa, shi Mus'ab ya dawo Makka, yahmidu ila rasulillahi bashair al-fawz, ya zo danyewa manzon Allah bishara cewa fa an yi nasara a Madina, musulunci ya yada a musulunci a Madina.
Wa yaqussu alaihi khabar qaba'il Yathrib, yazo yake ba manzo Allah labarin abin da ya faru a cikin kabilun Madina. Kabilun Madina, kabila kaza ta musulunta, kabila kaza ta musulunta, shugaba kaza ya musulunta. Wa ma fiha min mawahibil khair, alkhairai masu yawa da aka samu na shigar musulunci a cikin Madina. Shi Mus'ab yazo, jakada ne dama, yazo yake ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wa ma laha min quwwatin wa mana'a, yace fa mun samu ƙarfi fa, mun samu mabiya, musulunci ya a cikin garin Madina, muna da wajen komawa, muna da mafaka a cikin garin Madina. Saboda haka manzala sallam ya munna, ya ji daɗi saboda wannan bishara da ya zama cewa Mus'ab ya kawo ta shiga musuluncin mutanen Madina. A wannan wajen sai kuma mu ji me ya faru shekara. Za ku ga irin mutanen da suka zo kuma aikin haji daga Madina da taransa insha Allah. A nan za mu dakata insha Allah. Na'am, alaikum salam.
Dangane da haji da malami bayani.
Alaikum salam.
Idan aka samu malami waɗanda yake ya tara mutane hakan yana koya musu, sai zamana a wajen karatunsa yana cin mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam ko yana zagin manzo sallallahu alaihi wasallam, to malamai sun bayani cewa shi wannan mutum datse kansa za a yi, malamai suka bayani. To idan aka datse kansa, misali ya sarai wannan hakkin ya sarai a kansa ɗaya ke. Na biyu kuma, su waɗanda suka zauna a gurin ana zagin manzo sallallahu alaihi wasallam suna kabbara, su kuma wani irin haddi ne a kansu?
Haddi na shari'a na musulunci shine wanda ake cewa an tsayewa da mutum. Kun fahimci tambayarsa? Haddi da ake cewa wanda muka yi bayani cewa idan mutum ya yi wannan laifin aka tsaye masa da haddi, wannan hukunci ya sauka daga kansa, a ranar alkiyama ba tumce shi ba. Abin da ya shafi ɗaiɗaikun ibada ne na shari'a. Amma zagin manzan Allah fita daga musulunci ne. Duk wanda ya zagi manzan Allah ya kafirta. Shi haddin da yasa aka ce a cire kansa a kashe shi, saboda a tsayar da fitina iyanan, kuma don ya ɗanɗani narkon azaba tun a nan duniya kafin lahira. Babu ko Allah ka zaga ba a ce Allah bai ba da wannan dokar cewa a datsa wuyanka ba, amma ka zagan masa manzo ya ce a cire ma kai. Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah me adwan bighairi ilm. Kaga Allah bai ce a tsaye musu da haddi ba. Wanda suke bautawa gumaka suka zagi Allah, ya ce kar ku zage su, su ma sai su zazzagi Allah dan ba su san me Allah ba. Kaga nan ba sai, amma da zagin manzon Allah aka ce datsa kai, kai tsaye a kashe mutum kai tsaye, kuma ya kafirta, ba shi ba aljanna har abada. Ba wai shi haddin ya sauka, ba shi ba aljanna har abada, ya mutu kafiri ne. Tare da cewa wanda ya zagi Allah ma kafiri ne, an gane ai. Amma matsayin manzan Allah, in mutum ya zagi manzan Allah ya gama zagin Allah. Ai duk wanda ya yi wa manzan Allah shikenci, wato abin da yake nuna ma bai yarda da Allah ba. Ai zagin manzan Allah wato wata guba ce, duk wanda ya yi shi baya wanyewa lafiya, baya wanyewa lafiya. Ba manzan Allah ba kai tsaye. Kun ga zagin sahabbai da ake, annabin ake son a zaga kai tsaye, amma ba za ka karɓa ba, ba zan karɓa ba. Sai aka kawo wata dabara, ya Allah zai ce ya yadda da su, wani shashasha ya zo ce bai yadda da su ba. Idan wanda ya ce bai yadda da sahabban manzan Allah ba, yana ƙaryata Allah ne fa, ko bu gane ba ne kai tsaye. Allah subhanahu wa ta'ala ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsan, sai Allah ya ce me? Radiyallahu anhum wa radu an. Kaga sahabban da suka fara shiga musulunci daga muhajirai da suka fito daga Makka, da wanda suka musulunta, wannan da muka yi magana su farkon musulunci kenan, wa'annan mutanen Madina, kai da wanda suka hau gwadabe irin nasu ma da kyautatawa, Allah ya ce duk na yarda da su.
Su ma sun yarda da Allah. To sai wani ya ce su bai yarda da su ba. Me yake so ya ce kenan? A'a, shi da abin da Imam Malik ya ce, duk wanda ya zagi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafiri ne. Domin Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Can ƙarshe sai ce liyaghiza bihimul kuffar. Kafirai suna samun ɓacin rai aka yi magana sahabbai. Haka Allah ya ce kafirai suna samun damuwa da ɓacin rai in aka yi magana sahabbai. Kenan idan wani a nan ya zo ya samu ɓacin rai yake ɓatanci ga sahabban manzo Allah, ya ɗauki siffa ta me? Li yaghiza bihimul kuffar. Abinda Imam Malik ya ce kenan. Amma ka sa ya zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guba ce, ba ma sahabban annabi haka kawai maka zo kana zagin mutane akan me suka yi ma su sahabban, me suka yi ma kai me zagin da yake na yanzu, me suka yi mar? Abin da ya faru tsakaninsu a mawqi'atul Jamal da mawqi'atul Saffain mun karanta a nan, kun ji yadda abin yake. Abu ne a tsakaninsu, matsala ce ta ijtihad, ƙoƙari ne duk kuma mai jawo kafirai Yahudawa da Majusawa su suka kawo wannan fitinar. Kashe Sayyidina Uthman, yanka Sayyidina Uthman shine yadda fitinar ta faru. Daga nan aka samu wannan hayaniyar da waye da waye da shi me za a yanka shi ba zaɓaɓɓe ba ne, aka yi masa yanka na rago a daga nan fitar. Kuma wanda suka zo suka yankan Majusawa ne, suka shiga rigar musulunci, Majusawa ne masu bautawa rana, mutanen Iran masu bautawa wuta nake son ce, Farisawa ne, wanda yanzu abin shi'a duk daga nan ake. Dan me za a zo da musulunci a kashe shugabansu, sarkinsu, a ribace matansu, sai sun rama, sai sun ɗauki fa shi kenan. To bayan da za su yi rama su fito da matsayinsu na kafirai, sai suka shiga musulunci. Aikin da Abdullahi dan Ubai dan Salul yake su ne suke. In sun zo suna tare da ku, wai za laqul ladina amanu qalu me amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In suna tare da ku su ce su ma musulmi ne, in sun koma wajen shugabanninsu, iyayen gidansu, shaidani, sai su ce muna tare da ku, can fa wasan hankali muke musu, taqiya muke. Kafirci ne wallahi. Kai ƙoƙari, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, kowa ya ta kansa. Ka tsaya kana zagin wasu, ka tsaya kai ka duba saboda abu duk harkar abin duniya ce, duk wannan zage-zagen da waye abin duniya ne, da mulki, shugabanci ne da abin duniya. Kar ku ƙara, kar ku rage. Allah ya shirya mu kawai, Allah ya shirya. Wancan zancen haddi nasa kafin me tambayi ka ta biyu?
Shi na biyu, su waɗanda aka zauna.
Duk wanda za a dinga zagin sahabi kana zaune kana kabbara, ka yadda kai ma zagin. Allah ya ce, me yake faɗa ne a cikin abin da yake cewa, me yake ayar nan ta cikin surat Allah ƙarshe ya ce hatta ya khudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u fiha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ya ce Allah ya sauka muku a cikin Alƙur'ani an idza sami'tum ayatin lahi, idan kuka ji ana wasa da ayoyin Allah, ana kafircewa ayoyin Allah, kamar yadda Allah ya ce ya yarda da sahabbai, wani ya ce bai yarda da su ba, ya kafircewa ayoyin Allah, ana izgili, fala taq'udu ma'ahum, masu wannan abu kar ku zauna a cikin su, kar ku zauna tare da su. An kuka zauna tare da su, innakum idhan mithluhum, kuma kun zama su. An ba ku tashi kun bar wajen ba, Kuka zauna tare da su har ma kabbara kuke musu, innakum idhan mithluhum, ku da su duk ɗaya. Sai Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina, inna Allah jami'ul kafirin wal kafir, inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai hada da kafirai da munafikai gabaki ɗaya a cikin wutar jahannama, gaba ɗayan su, da munafiki da kafiri duk ɗan wuta ne. Wuta kuma da babu fitowa fa. Kun san akwai wutar musulmai masu sabo, amma ba masu shirka ba ne su. Akwai kuma wuta ta kafirai da munafiki. Shi ta munafikin har ta fi zafi akan ta kafiri, saboda shi fuska biyu ne. Allah baya son fuska biyu. Ka zo da mutane da wata fuska kuma can ƙarya kake. Allah ya ce da kafirai da munafikai haka zan tara su ga baki ɗaya fi jahannama jami'a. To wanda ya zama ana zagin sabon manzala yana zaune yana kabbara, da shi da mai zagin duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, an tashi hukuncin su ɗaya. Ba abu ba ne mar daɗi yake kabbara, ya yarda da abin ne. Allah ka shirya, Allah ka kiyaye mu kuma wannan musiba Allah ka ɗauke mana. Allah abin da makaranta daidai Allah ka ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ka mana afuwa. Ya Allah ka samu cika da imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ubangiji muna roƙonka rahmaka, muna neman tsari daga azabarka. Wannan guguwa ta musiba ta taɓa sabon manzon Allah da iyalinsa, Allah ka ɗauke mana wannan musibar. Ya Allah laifinmu ne, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yi mana afuwa. Su masu yi Allah ka shirye su, Allah ka sa su gane, Allah ka sa su dawo kan hanya. Ba wanda yake son ka wani fata shiga wutar jahannam. Allah ka ganar da su gaskiya, ka ba su ikon binta, ka ganar da su ƙarya, Allah ka ba su ikon kauce mata. Allah mu kuma ka kiyaye mu, Allah ka kare imaninmu, Allah ka kare imaninmu, Allah ka kare imaninmu. Allah ka ba ƙasarmu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba da arziki. Shugabanninmu Allah ka riko da hannunsu, ka azurta su da adalci, Allah ka musu albarka, Allah ka sa su gyara abin da yake faruwa a ƙasar nan tamu. Allah ka sa su yi abin da zai taimaka wa ƙasa da bayi, dan rahmaka, dan jin kanka, dan alkhairinka. Ka ji kan iyayenmu, ka yi musu afuwa, ka gafarta musu. Allah ka saka da iyayenmu da alkhairi, Allah ka haska kabarkansu. Wanda suke da ragowar iyayen da rai kuma Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka sallame su cikin alkhairi, ka sa su samu albarkarsu. Iyayenmu da matanmu da zurriyarmu Allah ka shirya su, Allah ka ɗora su a tafarki da madaidaici. Allah muna da bukatu da yawa, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka share mana hawayenmu, Allah ka kyauta ƙarshenmu, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka samu zama mutanen kirki. Allah ɗabi'o'i marasa kyau da muke da su Allah ka raba mu da su, Allah ka samu sufantu da sufofi na kamala. Ubangiji ka samu sufantu da sufofi na kamala, ka azurta mu da ikhlasi, ka raba mu da ƙarya, ka raba mu da zalunci, ka raba mu da kha'inci. Allah ka ɗora mu akan as-siratal mustaqim. Allah ka ba mu arziki na halal, Allah ka ba mu arziki na halal, Allah ka ba mu arziki na halal, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka azurta mu duniya da lahira. Allah kar ka kama mu da laifukanmu. Allah mun tuba, Allah ba za mu sake ba. Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka karɓi tubanmu. Allah ka ba mu lisanin sidqin fil akhirin, Allah ka ba mu lisanin sidqin fil akhirin, Allah ka ba mu lisanin sidqin fil akhirin. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا، ولكافة المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم يا رب.